Gunna na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ko ya je wurinta sai ya tambaye ta dangane da yaya annabi ke yin wanka ne ya Aisha, saboda kullum suna son su ɗauka samfurin ibada daga gindin maganin ne. Yaya annabi ke wanka daga janaba? Faqalat, sai ta ce, wace ce kenan? Madalla. Ta ce kanan nabiyu, ai annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallama yu'ta bil ina, akan zo mai da wato ina, ka so ka ce ƙwarya, ka so ka ce kwangiri, mazubin da ake wanka ciki shine al'ina. Fa yasubbu ala yadayhi thalathan, sai ya fara kamfata, ya karkato da wannan ruwan ya zuba ya wanke hannunsa sabi uku, har sau uku. Fa yaghsiluhuma, sai ya wanke su su biyun nan. Thumma yasubbu bi yaminihi ala shimalihi, sannan sai ya ɗebo ruwa ya zuba ma ainihin hannun shi na hagu. Me zai da shi? Kulura, farko zai fara wanke hannunsa tukun, sannan sai ya ɗibi ruwa da dama ya zuba a hagu, sai ya wanke tsakanin cinyoyinsa guda biyu, dan nan ne mahallin da ƙazanta take. An gane? Na gaya mana a majalisar nan kwanaki, wankan janaba na da samfuri uku. Wannan shine mafi alkhairin samfuri. Ga yanda annabi sallallahu alaihi wasallam, ka fara wanke hannunka, sannan sai ka ɗibi ruwa da maka zuba a hagu, sai ka wanke gabanka, dan ne ake tsammanin ita ƙazantar. Shine tambayar da shi Abu Salama, dan gidan Abdurrahman dan Auf, dan sahabi ne, babban sahabi kuwa, yake tambayar ba sahabiya, ya annabi ke wankan janaba? Tace ka gashi. Ta bashi daki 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 daki. Sai ya zuba ruwa a hannunsa na dama, ya zuba a hagu, sai ya wanke abin da ke tsakanin cinyoyinsa guda biyu. Thumma yaghsilu, sannan kuma sai ya wanke hannayensa, zai yi alwala kuma kenan. Wa yumadmidu, ya kurkura baki, ko wa yatamadmadu yanda yake, ya kurkura baki. Wa yastanshiqu, ya shaƙa ruwa a hanci. Wa yasubbu ala ra'sihi thalathan, sannan sai ya zuba ruwa a kan shi har sau uku. Thumma yufidu ala sa'ir jasad, daga nan kuma sai kwararo ruwa a dukkanin jikin shi. Nan mun sami ainihin zango zango uku: wanke hannu da wanke kazanta, sai alwala. Da wani nufin ya ba a taƙaice ne, ana nufin alwala ne da za mu gani nan gaba. Ya tabbata a sunna annabi yana alwala a duk wankan janaba. Har ma magana mafi ƙarfi, ba a sake alwala bayan wanka. Sunna ita ce in kai wankan janaba kai alwala, to ba sai ka sake alwala. Har Ibn Umar yake ce, ah, in sake wace alwala? Akwai abin da yafi wankan da na game jiki duka girma sama da wannan? Misali Ibn Umar. Amma idan baka yi alwala baka bari daga baya, shikenan, amma sabanin sunna ne. To in kana son ko wannan alwalar ta wankan janaba ka ci gajiyarta, kenan akwai buƙatar ka sa abin da zai rufe tsiraicinka. Misali, ka amfani da pant. In ba haka ba, akwai yiwuwar hannu na kai kawo ya taba tsiraici, Allah kuma ta rushe. Kenan ko baka sa pant ko bante ko kamfai dan komai ba, ko dan gudun kai kawon hannu ya taba wato gaba, sai ka sa ka rufe saboda alwalarka ta kai labarinta. Araftum? Za mu zo kan wannan har na karanto mana sharhi daga Sunan Abi Dawuda, wato sharhin ainihin Aunul Ma'bud, inda ya magana kan wannan ita mas'ala din. Tayyib.